Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin aminci, annabin tsira, yardajjen Allah, annabin ni'ima, annabin rahama, ɗan fadar la ilaha illallah, mai kujera ƙwaya ɗaya tallin tal, wanda Allah da ya ƙirƙiri kujeras sai ce Jibrilu ba taku bace, manzanni ba tasu bace, dan wanda na jingina shi da kaina na yi ta. Allah ya ce ni ma ba ta bace, ni na yi ta amma ta sace ta habibi Rasulullahi, ce ta masoyina ce annabi na. Kaga magana ta ƙare. Kaga ƴan uwa, wannan annabi wanda Allah yake mata goma shi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Yake makaramci, Allah yake girmama shi, yake haskaka shi, yake ɗaukaka shi. Kuma dama haka Allah yake. In ya ga dama sai ya ce zama, to ya ce da annabi zama, annabi ya zama. To kaga mu al'umma annabi ya kamata mu ji daɗi, mai murna. Allah ya ɗauki annabinmu ya bashi abin da bai bai mala'iku ba, ya bashi abin da bai bai manzannin mala'iku ba, ya bashi abin da bai bai annabawa ba, bai bai manzannin annabawa ba. Ko fada Allah wacce ike cikinta a cikin sirrin shari'a, ko ita bai ba ta matsayin da ya bi annabi Muhammadu ba. Tsari ba al'arshi ba ce? To annabi ya fi al'arshi, ya fi ta martaba da girma da daraja na matsayin abun Allah. Na sha gaya muku, abota Allah bai ce ku ce da al'arshi na ba, ba ta cikin shika-shikan imani ba al'arshin kanta. Dan ma kakka ɗauka, ka san wasu su suka dinga kambama abu sai su ma fice makaɗi. To ai gaskiya ne, ba ta cikin wannan. Allah ce ku imani da ita, ita kanta al'arshin, saboda ta bayan halitta ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ko annabi fa magana ta ƙare. To kaga ƴan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500, kullum ina faɗa, ba an faɗa ba ne wai dan an wa annabi awa 500, a'a, tun ba lokaci Allah ya zuba mar rahamarsa, tun ba lokaci Allah ya masa albarka, ba lokaci Allah ya bashi daraja, ba lokaci Allah ya ɗaukaka shi, ya haskaka shi, ya haɗa shi da kansa. Yanzu ana cewa awa 5 ɗin mi awa 500. To tun ba awoyin akai Allah ya gama rufe shi ruf, ba wani wanne sai ƙara annabi. A'a, Allah ne ya ce wala in shakartum, Haka Qur'ani ya ce, in na ba ku kyauta kuka ƙara, kuka gode mun, sai in ƙara muku.
La azidannakum.
Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai arziki ɗan masu arziki. Kowa yana cin arzikin iyayen Annabi Muhammad. Ba cin arzikin su ko akwai shi? To an ba su ɗa mai arziki, me suka zama? An ba su ɗa mai albarka, me suka zama? An ba su ɗa maɗaukaki, me suka zama? An ba su ɗa mai asali, me suka zama? Da an tattara an ba su, to su suka haife shi. Duk duniya na ta gaya ma, ba wanne ya fi sai da Amina san annabi. Ɗanta ne fa na cikinta. Abinda mutane ba sa ganewa, wasu wani in yi zo kurman karatu ma ba ma karatu ba. Allah mutum zo kawai zo ya ɗauko tatsuniyar karatu zai yi, baya hango to wai shi annabi ya iki. Allah ce shi ba azalibi ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi. Haka Allah ya turo Jibrilu gun annabi akan wani abu da ya faru. Allah ya ce a ka je ka gaya musu, ka gaya masa, gaya musu ni ba na zalunci. Kawai in halicci ba na in zalunci me zai mu zalunci me amfanin sa? Shine ma Allah ya tara mala'iku ce ku shaida inni haramtu zulman ala nafsi. Karewa ma ke dan ma ka san babba zaluncin ma ana wajauta Allah wani abu sai ce shi ya dora wa kansa haramun ne zalunci bawa. Ko Allah ya haramta kansa abu yaya kai yace waje altu bainakum muharram fala tuzalimu ya ibadi, a tsakaninku ma kakku ni Allahn ku na ce haram ne. To tunda haramun ne ba wani bawa da Allah zai zalunta. Me yasa yanzu kafiri sai Allah ya bashi, sai Allah ya mai da kafiri biloniya ko babu wannan bai yarda da Allah ba, kuma Allah ya bashi jiragai, ya bashi dukiya, ya bashi mutane, i suna ba ruwansa da Allah. Amma Allah ba azalimi ya halice ya ce zan baka. Haka ne? Sai kuma wanda yake ba musulmin ba again Allah ya waye gari kwabo ma bai da shi. Musulmin a bashi biloniya mai sujjada gaban Allah ya riga ba da kwandala. To haka ne ai dan a jarrabe ka ko ba haka ba? Kaga mu anan yan uwa tilar dole kullum muna faɗa. Na faɗa na maimaita. Wannan kalban da nake faɗa a rubuce take a gun Jibrilu alaihi salatu wassalam, a rubuce take a fadar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Idan duk duniya kaf na taɓa gaya muku a ce mutanen duniya a tare su kuɗe ba kafiri, mala'iku su sauko tun daga na al'arsha zuwa na duniya a tare su abu ɗaya. Mutane tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya, a ce duk an haife su yanzu kowa yana nan. Misali ai kaga nan gaba za a haife su ko? To an haife su. A ce duk a tare su. A tattara dukkanin aljanu kaf na Allah da mala'ikun duniya a haɗe su ɗaya. An gane? A ɗauko duk wata takarda ta duniya da duk wani ganye na duniya da lauku da ƙalamu na Allah a ce su zama takardun rubutu. Itatuwa na duniya da karare na duniya da tsinkaye na duniya su zama alƙalamai. Mutum da aljan da mala'iku, annaba da manzanni, mu zama kuttabai masu rubuta. Allah ce ga haƙa ƙadar hinan wa miƙidaril azim ku rubuce ta. Wallahi sai ta wada kogin sama da Allah ya ƙirƙira, akwai kogi 70,000 da Allah ya ƙirƙira. Da irin ka ɗauraye Annabi Muhammadu yana gwal sai da Allah ya tatar da wannan kogin 70,000. Annabi ya zama kal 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 kal. Shi yasa kake ganin Allah bai taɓa mai tsarki irin cikin Annabi Muhammadu ba. To wannan tekun da kuma tekun da zai sauko duniya ba gunda zai sauko. Al'arshin Allah kafarta a ciki take. Kawai kogi ne Allah ya sai ce tsaya tsaya, sai ɗau al'arshinsa. Sai dan sama ba ta iya riƙe al'arshi ba. Sama ta bakwai ba ta isa ta riƙe al'arshin Allah ba. Ka san ko yaya? Sidratul Muntaha ba ta isa ta riƙe al'arshin Allah ba. Al-kursiyu da Allah ya ninka duniya so kaza ba ta isa ta riƙe al'arshin Allah ba. Amma Allah sai ya halicci wani ruwa guda takwas. Kowace kafa ɗaya sai ce ta shiga ciki. Ka ji ba? Kawai sai al'arshin ta haka cak akan ruwa.
Dole.
Allah ya ninka sunayensa da sunayen Annabi Muhammadu a jikin kafar gadan suka tsaya cak, sannan Allah ce mala'iku ɗauka. Su ne arrauhaniyuna. Allah ce to kuma ku je ƙasan ku riƙe haka. Ko sun riƙe ko ba su riƙe ba riƙe. Amma shi Allah dan ya ce ma abu kaza ne da kaza dan ya fahimtar da kai sai ya ce abu kaza ne. An gane? To wannan ruwan ma na al'arshin ka san dai abin da aka ce kafa ɗaya tana cikin wannan ruwan. Ruwan da za a tattara halitta Allah ta sama da ƙasa a tare ta ɗaya kafa al'arshi ɗayan ta saki wannan ruwan wallahi sai mun nitse. To a ce a ɗauko wannan ruwan mu ya zama tawada. Mu ta rubuta wannan haƙƙa ƙadarin muke wallahi ba za a iya ba. Sai tekun ta ƙare. Alƙalamin su ƙare. Mala'ikun su ƙare. Annaba mutanen mu ƙare. An gane? Tsinkayen su ƙare. Itatuwan su ƙare. An gane? Kararen su ƙare. Ba mu iya rubuta ɗigo ɗaya daga darajar annabi ba. Saboda shi annabi kullum Allah tsiran mar da daraja yake. To ka ji dalili. Shi annabi kullun daraja Allah yake ƙara masa, kullun ƙaruwa yake, kuma mai ƙara shi Allah.
Sallallahu alaihi.
Komai Allah ya mai geji ya tsaye da shi haka, amma bai wa annabi geji ya tsaye da shi ba.
Mun gode. Sallallahu alaihi
Kullun ƙaruwa yake. To ka ji dalili. To kaga ba za mu gode wa Allah ba?
wasallam.
Allah ce da annabi wa amma bi ni'imati rabbika, ka zantar da ni'imar da muka yi maka.
Hadis.
Kullun na zo nan sai na maimaita muku.
Kaka.
Eh, in ce ku daɗa gano abin.
La ilaha illallah.
Ba ka gode mun ba, zantan mene maka.
Gaskiya ne shi.
Har nake magana akan wanda suke cewa kaza kaza bid'a ne da sauransu. To ai idan aka ce bid'a ne, Allah ya fito ya ce gaya musu. Annabi ina jin nauyin ice shi wani ne.
Gaskiya ne.
Na gaya muku wallahi a rubuce in aka yi taro annabi zo a can zai tsaya.
La ilaha illallah.
Sai dai tare in an ce ya Rasulullah sai ya ce ana tattaka mutane. Baka san darajar da Allah ya kowa ba. Annabi ba me Allah ya mana akan ka? Amma sahibu tawazu'u sai ya ce in tsallake su, ba ku san darajar da Allah ya musu ba. Haka yake cewa ba. To kai annabi wani darajar ne? Amma dan wallahi malam, amma dan inuna mana shi mai ladabi ne ga Allahnsa. Haka yake faɗa. To kuma kawai shikenan sai mu tsaya ko a wannan littafin Sa'adatu Darin baka ji rigingiman da aka rinka yi ba akan wannan kalmar ta sayyidina. Wallahi wai ai shi annabi ba a ji ya ce shi sayyidina ba ne, wai ya za a yi? Kaji wannan haukan ba.
Kare lafiya.
Kaga hauka ne na mutane.
Ba ƙarami ba.
Sai annabi ya zo ce ni wane ne, sannan zaka san wane ne.
Na.
Har ma sai ya ce man qala ana falaysa huwa walau kana huwa. Ai wannan ya ce ni wani ne ba shi ba ne, ko wani ne ma ya faɗi.
Ya faɗi da tafi.
Kuma me Allah ya ce wala tuzakku anfusakum. Baka Allah ya ce Qur'ani ya ce kan ku tsarkake kanku. Ko wato in ka ce kai kaza ne, to shi agun Allah ta ɗauro ba haka ba ne. Shi ko annabi Allah ne ya ce faɗi abin da ne ma. Karewa kenan. To ka gani magana ta kare. To amma duk annaba ba wani wanda Allah ya ce kaza ne sai dai za a jarrabe shi. In ka Allah ya ce da annabi faɗi kaza, jarrabarsa za a yi da wani abu. Shi ko annabi ba jarraba ba ne, faɗi darajojin da muka yi ma. Annabi Ibrahim ai sa aka ce Allah sa ya ce ga abu nan guda 10 fa atimmahunna. Ba Qur'ani ce ba? Aka ce Allah ya ce za ka cika abu guda 10, lalle ka cika su. Kuma fa atimmahunna ya cika su guda 10. Allah ya ce ka aske kanka Ibrahim, ka yi saisaye. Ka gane? Allah ya ce da shi ka datse gashin bakinka. Ka ji biyu, ka cika gemanyanka. Kaga uku, yanke farcenka. Kaga huɗu, Allah ya ce ka datse gashin gabanka.
Biyar.
Kai rawani. Ina gaya muku abin da shi in Allah kaga wannan jarrabobi ne sai kai wa'annan astaghfirullah.
Allah ya ƙara lafiya.
Ga wannan ba ɗaukaka ba ce ko ba haka ba ne? Wani umarni yanke kaza, yanke kaza. Allah ya ce tsige gashin hammatarsa. Ya tsige su gashin hammatarsa. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba wai jarrabobin da aka yi masa. Kaga waɗannan ayyaya kuma tsigewa Allah ya ce ba aska za ka sa ba. Shine aka ɗauki ƙwallon goruba a kartawa haka suna zubewa. Ko yanzu ka ɗauka zubewa za su rinka yi. Ƙwallon goruba an ka cinye gorubas ɗan kurji kurjin da aka ga da zafi. Aka jarraba ce. Jarraba ce ko ba jarraba ba ce? To haka Allah ya gaya masa. Nawa kenan na faɗa?
Bakwai.
Sannan Allah ce za ka gina mana Ka'aba. Lalle ka gina Ka'aba, kuma sannan in ka gina Ka'aba abu na tara kai kiran sallah. Wanda shine ya fara ce Allahu akbar sai gaju Allah ya ce ba haka za.
Ƙara lafiya.
Wancan kiran ba naka ba ne. Wa azim bin nasi fil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya tilla min kulli fajjin amiq.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ce kiran haji zaka yi ba kiran sallah zaka yi ba. Kaga jarraba ce.
Gaskiya ne.
Tunda a ciki ma yawancin an ce ba nan zaka yi, wannan ake so ka yi. An gane? To kaga nawa kenan?
Tara.
Sannan Allah ya umarce shi da ya kaciya.
Na'am.
Shi kansa kaciya. Ba a gaban iyayensa ya girma ba. Na gaya muku a Damashqa daji aka haife shi. Yace Jibril ya za ya ce ka ɗauka tari kawai. Ka je ka ja ta ka ɗora kan dutse ka datse ta ta warke a lokacin shikenan. Ba jarraba ba ce wannan? Jarraba ce ai.
Annabi Muhammad da tasa aka haife shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarewa kenan. Kaga magana ta ƙare. To shi sa ƴan uwa irin wannan abubuwa ne wanda suke tila dole mu masoya manzo Allah alaihi salatu wassalam muke kallon wasu abubuwa, muka ji mutum ya zo da wani abu da bai kamata ba, sai mu ga wannan ba karatu ba ne, ko ba haka ba?
Sallallahu
Annabi alaihi salatu wassalam dan bai ce da kansa sayyidina ba, ai ya ce ana sayyidu walad adam wala fakar, haka ma ya ce. Kuma ya isi alfaharin, amma sai ya ce duk ɗan adam ne shugabansa ne, ya ce amma ba ma da alfahari. Ka ji wanda ya ce ba da kuma zai iya alfaharin, alfaharin ma tasa ce. Ba ga shi ba, wannan ma bai kai shi ba yake yi. Ba ga sunan muna kallon su ba, wannan bai kai annabi ya taka guri ɗauke ba kai goma sai kai alfaharin. Rinka ganin kai wani ne, kuma duk ba ga mutanen ana faɗar su ba, ana cewa kai mai kaza ne, kai duk abin da ake gaya Allah ake gaya annaba, mutane yanzu ana gaya musu.
Gaskiya ne.
Ba a cewa da mutum mai girma, waye mai girman ba Allah ba?
Allah.
Mai martaba, waye mai martaba? Annabi ne. Mai albarka, to mutane ana gaya musu. Wane ka taimake ni, ba a gaya mutum. Wane kai na dogara ba, in baka mun baya zan yi, ba a yi. Duk gashi muna yi a tsakanin kuma gabar ta malam, kuma da kayan daɗi zai ji wallahi.
Allah ƙara sutura. Haka ne wallahi.
To saboda haka in ka zo kana cewa kai ba sai annabi ya ce kaza, shi sa nan na yi karatun na ɗauko muku na ɗora muku, na ce in an ce irin wannan abin bid'a ne, ina maimaitawa, na ce farkon ɗan bid'a Allah.
Na'am. Ƙara lafiya.
Kuma ni ina nan kan wannan aƙidar ta, ko ba shi ba ne?
Na'am. Na'am.
In dai bid'a ce maulidi ko darajojin annabi, to Allah ne ya fara yi.
Gaskiya ne.
Ba wani wanne sai ya ƙara wa annabi martaba sai Allah.
Babu shi.
To Allah ne inunnuna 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 ga baki ɗaya. Kuma a karatun baya dama ba faɗa zan ba, na gaya muku. Kuma in kana zancen fannin maulidi an ajiye shi akan bidiya ake magana, to in aka koma karatu kuma na ce duk mutumin da yake duniya ɗan bidi'a ne.
Na'am.
Na ce ko malam ko jahili ko shehi ko ɗan shehi ko ɗan wata ƙungiya ko ɗan wata ƙungiya ko ɗan ba ma ƙungiyar ba ma, wallahi ɗan bid'a ne.
Na'am Shehu. Gaskiya ne Shehu.
Na ce duk wanda yake a Afirka,
Na'am.
ko malami ko ɗan malam ko shehi ko ɗan shehi ko ba wanda ɗan shehi ba, ko ɗan ƙungiya ko ba ɗan ƙungiya ba, sunansa ɗan bid'a.
Na'am Shehu. Gaskiya ne. Ƙara lafiya.
Na ce duk mutumin da yake Najeriya, kowa ya ban ɗauke kowa ba.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
An ana magana annabi za a ɗauke kowa yana ƙasan annabi.
Gaskiya ne.
To tunda an ce a kansa ake bid'a, to na ce duk ɗan Najeriya kaf, ko malam ko ɗan malam ko shehi ko ɗan shehi ko da ba ɗan shehi, ɗan bid'a ne.
Na'am Shehu. Lafiya.
A Kano nake.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake Kano, kowa ya shi, duk girmansa ya kai annabi?
Ya wane mutum?
To ko shehi ko ɗan shehi ko ba ɗan shehi ba, ko ɗan ƙungiya ko ba ɗan ƙungiya ko ɗan ba ruwanmu, ko ɗan bid'a ne.
Ka faɗa. Gaskiya ne.
An nace kun san dalili? Nace farkon bid'a a addini Qur'ani.
Na'am.
Duk wanne ya karanta wannan Qur'ani haka ɗan bid'a ne.
Na'am.
In ya ce baka ba ne izo gani. To ai kaga da annabi yau fati, an gane, annabi bayan yau fati ya ɗaura tuta zai yaƙi Musailamatul Kazzabi a can Yamama, mutanen Yarmuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kawai sai annabi har yau fati tuta tana tsaye, za a kwantar da ita, Abubakar ce ka a kwantar.
Na'am.
Wannan tutar sai ta yi aiki tunda annabi ya ɗaga ta sai ta ɗagu. Ana gama abubuwa Abubakar ce a tafiyar muka a je a yaƙo Musailama.
Na'am.
Aka je aka yaƙe shi, ƙarshe sahabbai wasu kamar mutu. Kwana biyu Umar bin Khattab ya ga an karkashe wane ya mutu, wane ya mutu. Ƙur'anin nan a zamanin annabi duk sahabin da yake duniya kaf a gaban annabi haddace Ƙur'ani ba.
Na'am.
Ba a haddace ba bare a haddace.
Gaskiya ne.
Izu 20 na gun wannan, 5 gun wannan, 1 gun wannan, 3 gun wannan, wacce sura tana gun wani. Haka ba yake a ƙirjin mazaje, wasu kuma a cikin fata aje, amma ba a yi jumlatun wahida gashi ba.
Na'am.
Ka fahimci wannan? To kaga idan an ce ma kai dan bid'a ne, ba haka ba ne. Su kansu sabon sun yadda a haɗa agun wannan abun. Kaga dai annabi ya ce ko kula da abu guda huɗu. Ya ce ku riƙe Ƙur'ani.
Ɗaya.
Farko da ya ce ku so shi.
Duk duniya ta so shi.
Gaskiya ne.
Sanda ba za ka yi uwarka da ubanka ba, irinsu ake so ka yi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga uwa, ga uba, ga kaka, ga kaka, ga mace, ga ɗa, ga ƴan uwa, mai da su ba ya ɗau annabi sashi a gaba.
Sallallahu
To ai in ka sa shi a gaba, ta hanyar sa shi a gaba sai a tattaro iyayen naka, sai a kuɗa ku aljanna. Bata ba.
alaihi.
In ko ka ce wa'ancan ne, an ce me za su yi ma?
Sallallahu
Me za su yi maka?
Babu.
Baka tafi da annabi ba.
sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Sai aka ce to ka so annabi fiye da kowa a rayuwarka.
Na'am.
Gaskiya ne.
Daga nan sai aka ce ka so Qur'ani,
Na'am.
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 ka so Ahlul Baiti, sai ce wa khulafa'ur rashidi.
Na'am. La ilaha illallah.
Ku kula da sabon nan da su muka gwagwarmaya.
Allah saka da Gaskiya ne shi.
Gaskiya ne.
In suka zo suka sa annaba gaba, billahi lazi kuka suke.
La ilaha illallah.
Su sa shi a gaba su ta kuka, hawaye ina zuba, wasu ya ce me kuke yi, me kuke haka? Abubakar me, Umar ya haka?
La ilaha
Wani abu yin same ku, Usman, Ali ya aka haka? La rasula, kawai mu mun rasa ya zami ma da sanka.
illallah.
Kai mutumin yanzu ka ce maka a so shi. Ba ma'ana in kana jin wata kwakyariyar.
Wallahi.
Kuma waɗannan an ba su aljanna, duk an turo annabi ya ba su, Allah ya ba su.
Gaskiya ne.
Amma ga abin da suke wa annabi. Kai fa ɗan ƙilo ƙala ne, kai ba a ce an baka ba.
Gaskiya ne.
An baka ne?
Ya.
Ya.
Ko an baka?
Ya.
Ya.
Ba a baka ba. Ka gani?
Allah ƙara lafiya.
To kaga in ka duba za ga cewar duk wanda zaka ji na wasu maganganu ai bai fahimci tafiyar ba.
Gaskiya ne shi.
To kaga Qur'anin nan.
Na'am.
Billahi allazi da aka zo za a haɗa shi bana so in magana sai da aka kashe wasu fa.
Tabbashi.
Aka kashe wasu.
Mm.
Saboda Umar da ya zo sai ya ce Khalifa shawara ice to haɗa Qur'ani gu ɗaya.
Na'am.
Ice me ya hujjarka? Sai ce wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu. Sai ce kai Umar, kai Umar. Ya za ka mana fararriyar magana? Fararren zance ba shi da bida ba?
Na'am.
Ice ka je ka lalubo min magana annabi guda ɗaya wanda ice bayansa ko ina nan a haɗa Ƙur'ani za mu haɗa. Babu har yanzu.
Babu gaskiya ne.
To algabar ta malam, kai kuma in ka zo ka ce in annabi ba ka ai to ya zai?
Mm. To.
Duk sun wafati sabon da yanzu ba duk ba komai.
Ya ga.
Gaskiya ne shi.
To kuma mutane ku ba ku da adalci.
Mm.
Sabon da Ƙur'anin ya sauka daga Allah ɗanye a bakin annabi ya gaya musu ɗanye, suka karɓa ɗanye, suka yi aiki ɗanye.
La ilaha illallah.
Kai me ka isa ka faɗa a kansu wa'annan gwarazan na annabi?
Na'am.
Kana so ba gama lafiya kai ka taɓa wannan go?
Ya.
To ka ji ba?
La ilaha Ɗaya.
Ce ne ɗaya aka zo kan a haɗa ƙur'anin nan.
Kai.
Wallahi Umar annabi ce, Abubakar ya ce Umar wata fita je ka tayi ka tafi.
Na'am.
Umar ya fita ya ce to ije gida na gaya muku. Yi alwala ya sallah raka'a biyu. Raka'a farko Fatiha da qul huwallahu kafa uku.
Mm.
Yace Allah inda ka haska mun haɗa Qur'an nan, Allah ka haska halifatul Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na haɗa Qur'anin nan.
Mm.
Ka ji fayin da masu abin suke. Ba rigima, halifa ne.
Gaskiya.
Wannan fadar magajin annabi ne.
La ilaha illallah.
Kai ka zo ka rigima da shi? Ya hau wannan duniyar? Duniya ba ya hau.
Wasu ya musu.
To wanda ya ce annabi sai ya ce halifofi na za su zo su huɗu.
Na'am shi.
Yace shekara 30 za su.
Na'am shi.
30 kuma suka yi.
Na'am shi.
Daidai wa daida tana haurawa sai ta koma rikici ma ba a taɓa magun.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ka gani saboda Allah ya je ya yi ɗaya biyu uku kawai halifa yana zaune kawai sai Allah ya ɗalli zuciyarsa da hasken a haɗa ƙur'anin abin da Umar ya faɗa gaskiya ne.
Na'am shi.
Na'am.
Na'am shi.
Kawai da nan sai ce Umar ce eh kaga fa a haɗa abin nan fa ka zo da hujja fa.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Annabi bai ce ba amma mun yi ba laifi.
Na'am.
Saka da alheri.
Yace saboda na gano cewar suna mutuwa.
Na'am shi.
Kan yi wa annabi laifi. Sai ce to annabi ya ce halifa a riƙe ku, ya ce har da kai ai.
Mm. La ilaha illallah.
Har da kai ce a riƙe. Kuma Umar ya ce idan akwai kuskure shi laifin al'umma kaf a bashi.
Na'am. Manzon Allah.
Kuma kowa san Umar ba tsallake Qur'ani.
Gaskiya ne.
Akwai amma da za ta sauka a bakinsa Allah ce haka muka rubuta ta riga zuwa bakin Umar.
La ilaha illallah.
Kuma aiki da ita duk gashi nan ka ɗauki tafsirai.
Mm.
To kuma yanzu masu irin wannan Allah i turo haka dama take a rubuce gunmu amma ya fara faɗar ta a yi da ita kuma inda ya faɗa din haka za a yi da ita.
Dole.
Ka zo ka kalli Umar da wannan matsayin sai ka daka masa wawa har ka gano illarsa har kake nema ka ɓata masa ma. Wallahi duk masu taɓa wannan annabi suke ɓata ba sani ba. Kuma wallahi ai za a je alkiyama.
Gaskiya ne shi.
Ai ni da inda nake ji akwai alkiyama.
Allah
Wallahi sai an je alkiyama waɗanda suke wannan abun su ga annabi ya kwamba da waɗannan sabban.
Mm.
Kai kuma kawai ka koma buɗe ka ce ashe su kansu da nake ashe ba karatun yake ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
Ashe ta'adi na yi, ta'adi nawa kaina dan kanka yau ta'adi.
Na'am.
Su kan zai musu wani abu, suna can tare da manzo Allah, ruhinsu yana dausayin aljanna, kai kuma kana nan baka san ma da ya zaka cika ba, wallahi baka san da ya zaka cika ba. Amin. Ka gani? To ƴan uwa, aka zo Abubakar Sadiq ran Juma'a kawai ya kudirce niyyar da ya faɗa za a yadda. Ana huɗu ba sai ya ce ya ku jama'a, ya ku sabon annabi, ya ce ga wata shawara Umar ya kana goyi da bayanta, Usmanu, Ubay bin Ka'abu, Abdullah bin Abbas, Ali dan Abu Talib, wa'annan sakatarori ne. Ka gane ai. Ina wannan da suke faɗarsa ɗin nan suke gaya mun magana a Mu'awiya, ina Mu'awiya dan Abu Sufyan ce gani sakataren annabi ne shi. Yau shi ma zagin sa ake. Kai, abun ne fa sai dai fa wallahi malam ba da kallo a alƙiyama fa. Kuma wallahi mu abin da yasa nake faɗan wannan, dan wanne ya kuskure i gyara. Kaga wannan kuskuren ka tafi da shi, wallahi kun bata da Allah. Kuma duk wanne ya taba annabi ya taba Allah. Sha gaya muku wannan magana. Me za a baka ma kai wai? Me za a baka? Duniya ba kake wa fa, duniya shegiya ƙararriya, abin cikin ta ƙararriya. Ka zo kai wa kanka ta'adi, kana ci kana kallo. Duk wani babba a duniya yanzu na gaya ma ya mutu. To annaba ba su, manzanni ba su, Allah ta mala. To kai waye kai? Tarkace ne fa muka rage. Sai bayan Allah a ɓoye ba za a ce babu su ba, amma a ɓoye a fili ne ga su dai. To sai dai illa nadira, sai illa nadira. To ka gani, ba zai zama izina a gare mu ba mu al'umma annabi Muhammadu. Muna jin gwalagwalan da Allah yi musu, muna jin daɗi. Sabon annabi Allah ya yarda da tafiyar annabi, ya da tafiyar su. Annabi ya riƙe su ya ce ku ne kaza Allah ya ba su, ku ne kaza Allah ya ba su. Na taɓa gaya muku, annabi yana zaune fa sai ga Jibril ya zo da hoton Abubakar Siddiq a fuka-fukan Jibrilu. Ya Rasulullahi, wai wannan ce? Ah, wannan ya Abubakar na da ya ce. To Allah ce a gaya maka, bayan aljannar da ka bashi, shi ma Allah ya bashi aljanna, ya ji ta a bakinka, Allah ne ya turo. To yanzu wannan kai me zai ma wannan dan taliki gwarzo masoyin annabi, me zai ma ka zage shi? Me zai ma ka soke shi? Me zai ma ka ga laifinsa? Ba ka da shi. Kuma kullum ina faɗa fa, kar ka ɗauka talaka ne, billahi lazi duk wani musulmi na maka a wannan zamanin ba biloniya kamar Abubakar Siddiq. Wai kakka ce ai talaka ne sa ba mai kuɗi ne, amma sai izo iga wanne fi kuɗi kuɗi. Annabi ba ya fi kuɗi kuɗi ba. To shi sa kawai shi sai ya sallama kuɗin ga annabi. Annabi ce Abubakar, Abubakar zo, da nishaɗinsa annabi. Yau wanda yake ta da shi sirikinsa, kanansa, kumandansa, askarinsa, odilan ɗinsa. Allah ya turo mu an ba shi aljanna. Annabi yana shauƙi, Abubakar zo zo, yanzu Jibril ya zo, Allah ya baka aljanna, sai ya faɗi. To me yake nema a duniya? Ya samu annabi, ya samu Allah, ya samu Qur'ani, ya samu aljanna. To me yake nema? To shi ya tsira. Duk nasin da za mu karanta na hanya mai kyau mun ga tsiran Abubakar Siddiq. Wata hanya ba. In ka ga wata hanya, wani littafi ka ɗauka wani can da wasu mutane suka je ɗaki suka rubuta shi. To haka ne ma suka je ɗaki duk ba na ganin irin wannan wallahi ko a to littafin Ahlus Sunna ko tafsirai ba Abubakar sai dai a bashi girma. An gane? To ka ji maganan nan fa. To zai ma laifi wannan. To mu tsaya iyana. Abubakar Siddiq duk wa'annan sabon haka aka ba su ne bayanin a baya. To ƙarshen mu'amala an gane a sai ga wannan Jibrilu alaihi salatu wassalam. Saboda kullum da annabi ya ce ƙala, sai Allah ce Jibrilu je ka. Dan a tabbatar da wannan abin haka yake. To kaga mu al'umma annabi ai za mu ji daɗi. Kuma wanda yake cewa kaza kaza, ai ni na ce Jibrilu ya zo gun annabi so 24,000. Haka na gani a Mawahibul Ludanniya. Kuma na ce ka je ka duba ka gani. Ai shi abu ba a ƙarya kusa da gida. Na ce abu a nan gida ke shiga. In baka gani ba sai ka zo kai magana. Kuma na ce a littafin nan ma Nurul Absar fi manaqibu Ahlul Baitul Mukhtar, shi ma ya kawo hatta matan annabi ko hadisi ɗaya ta sai kaga an ce wancan hadisi ɗaya ta mallaka tsakaninta da manzo Allah.
Ai dan ban zo kan matan ba duk zaka ji adadin abin da suka mallaka tare da annabi.
Gaskiya ne. Allah ina nufi.
Tunda ban zo kan auren annabi ba, kawai na Khadija muka tura, tunda shine farko, shine farko kawai, ko ba haka ba?
Gaskiya. Na'am. Allah cika ka da alheri.
To kaga ƴan uwa, Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kare da a gare shi.
Amin.
Kaga aka zo ya huɗu ba, ya huɗu ba, ya ce za a haɗa Qur'ani.
Na'am.
Da ike su da gaske suke kin bid'a. Ai ita bid'a kala kala ce.
Gaskiya ne.
Akwai mummuna. Yanzu in ka zo ka soki Abubakar sai mu ce wannan bid'a ita ce ta wuta.
Gaskiya ne.
Ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
Amma dan mutum ya zo ce Abubakar wallahi dan aljanna ne bai mutunce, sai a ce eh haka ne. Dama hakan siffarsa take.
Gaskiya ne.
To me wani abun tada hankali?
Babu.
A ina a littafi kaza.
Shi kenan.
Je ka duba shi kenan. Wallahi da ya faɗi wannan magana cewa za a haɗa Qur'ani jumlatun wahida.
Na'am.
Wasu ma ba su yi sallah ba.
La ilaha illallah.
Haji Abubakar sun haɗa baki da Umar. Ai mu sai an Umar ce salamu alaikum. Idan da laifi Allah ya ban, sai wani ce haba Umar, Qur'ani ya ce wala tadar wadiratun wudra ukra. Ba za ka yi laifi a biyan wancan ba. Kawai dai Umar mu gaskiya mu aka mana hujjar da isa za a haɗa Qur'ani ko ɗaya. Kaji ba su da gaske ma suke bid'a. Suka yadda a haɗa Qur'anin bid'a ne. Amma muhasara. Suka sa hannu sakatarorin manya-manya aka kira Sayyidina Usman aka ce to kai Usman, kai tun a zamanin Annabi dama ya fi yawa a kanka. Shi yana da shi da yawa.
Na'am.
Ka gane? Aka ce to kai ne ya fi yawa a gunka. Aka zo aka zauna a fito da wannan sai aka rasa laƙadaja a kuma rasulu. Duk duniya mutum ɗaya ne yake da ita. Sa'adu aka buga aka buga aka shi kaɗai ne yake da ita. Shan sai Ali ce wai kai Sa'adu ba ta gunka ne? Ce eh tana gona, ko ba zai karya ba. An ce ba ta gunsa kuma tana gunsa, to ba za a karɓi maganarsa da muhimmanci. Sai ce tana gona, to me yasa? Yace eh ni tsoro nake kan annabi ce dan me kuka haɗa Qur'ani. To ka ji wasu masu tsoron abun fa.
Na'am.
Kai ne ma kake ta kuɗi su ta in an je can wa ya ce ku yi? Annabi bai ce ku yi ba, wa ya ce ku haɗa? Su wannan suke tsoro. Kai ko ba ta wannan kai saka soki ɗan uwanka ne musulmi. Kullum abin da annabi ke cewa musulmi ku haɗa mun kai ku ɗaya. Ku zo mun tsintsiya na haɗa ku na ɗaure. A gaban Allah ku zo mun a ɗaure.
Gaskiya ne.
Sai in tattara ku nima in tura Allah ku. Ku tafi aljanna.
Haka yake.
To yanzu an kwance tsintsiya an kace kace da ita.
Ni mana. Subhanallah.
Annabin da ya ma wannan abun wai shi ba ma mutum ba ma ba shi kake so ka gano wace matsala ce a gidansa. Akwai bala'in da ya fi wannan.
Babu.
Kullum muna tunanin Allah ka haɗa kan musulunci, Allah ka haɗa kan musulmi, Allah ka haɗa kan mu, muna zaune lafiya, kowa ya sallarsa ya tura ɗan azumi tura je ta abun Allah. Ba haka ake ba?
Haka.
To ba haka ko kullum so ake ai rigima. Mu kuma zaman lafiya muke.
Gaskiya.
To mu a zo ƙasar mu lafiya take zaune. Kano lafiya take zaune.
Gaskiya ne.
Wani mutum bai sai zo ta mana da hankali ba.
Wallahi.
To ina ruwanmu me muka yi? Ba ruwanmu. Wancan bala'in ma da kake ja kanka zai koma.
Gaskiya ne.
Ba kanka zai koma ba, wani abu za a yi? Wani abu za a yi?
Na.
Ba abin da za a yi.
Gaskiya ne.
In ba da haka ma musulmi, musulmi dan musulma. Ina kai ina wannan taɓa shashin?
Gaskiya ne.
Ina kai abin da ba zai amfanar da kai ba min husnul islamil mar'i. Tarkuhu.
La ilaha illallah.
Annabi ya ce ina da kyan musulmin mutum ya bar abin da ba zai amfanar da shi ba.
Gaskiya ne.
Ba abin da ba ruwansu, a abin da ba zai amfa shine ma la ya'anihi din.
Na'am.
Wai abin da ba zai amfanar da shi ba suke cewa abin da ba ruwansu, abin da ba ruwanka.
La ilaha illallah.
Ka gane? Allah wallahi. Saboda akwai abin da zaka taba, ai ko kansila na ungo in zaka taba rigima ba ruwanka da shi. Kauce. In ciyaman ne ba ruwan kauce. Ba dai Allah ya bashi ba, kar ka ja da wannan fadas. Da Allah za ku yi, kuma wallahi fata fata Allah zai maka. Ba haka ba ne? To bare wannan Allah bai irinsa ba a fadarsa.
Manzon Allah.
Kai ka karanta a duniya Allah bai irinsa ba. Saboda ma rashin irinsa Allah ya ce addini da kai za mu tafi. In ba kai ba addini, in ba kai ba musulunci, in ba kai ba imani, cikakken musulmi na ƙwarai isallama annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne shi.
Ba wani gura-gura. Ko akwai?
Na.
To ai wa'anda zaka ji suna irin wannan, ka san masu irin wannan? Gunaguni. Na fayan fili. Sai abun kuma ya fito waje.
Gaskiya ne.
Bi annahum kanu sun kasance kada alimu sun yi sani. Fajahaduhu suka yi musu da annabi jaharatan a fili wa hainamu suna gunaguni. Hainamu gunaguni kenan.
Na'am.
To ba irin wayannan ba ne.
Na shi.
Hainamu gunaguni a larabci.
Na'am.
Ka ji kalma fa.
Na'am.
Irin su ɗan salula ai sun yi sani, amma sai kawai sai a koma kai ci. To su ma ba gashi nan yanzu ba, abu ne fa suke yi a meeting yau ta kai a loudspeaker. To me amfanin sa? Ka zo muna zaune lafiya ka ta mana da hankali haka abin da ba zai amfane mu ba. Ka zo gaya mana sallan nan ma ta isa, ka gaya mana azumin nan, zakka, haji, haƙƙin aure da yake taɓaci, haƙƙin makotaka an daina, zumunci an daina, haƙƙin abotaka babu. Ka zo ka da mana da shi, ka washe mana ƙwaƙwalwa, ka yi mana gargaɗin alkiyama da hisabi da shiga aljanna, duk kaƙi. Wai sai koma gun annabi, wai sai ka gano illarsa. Kai waye kai?
Ƙara lafiya.
Mu ba haka muke buƙata, mu abin da muke buƙata kai mana wannan. Ai duk babi babi ba babi babi ne.
Saka lafiya.
Haƙƙin iyayen nan, yara da ake ta ganin sun lalace, ka zo kai wa'azi, ka ja hankalinsu lokacin annabi ba 'yan shaye-shaye ko babu, amma tattara su ake yi, a ba su nasiha, a ba su aikin yi, sabai manya su ba su kuɗi, su ba su jari.
Na'am.
Ka zo ka faɗa haka.
Saka lafiya.
Ma kai ka zo ba su kakewa ba, kawai kuma sai ka dira gidan da kowa a nan yake, yanda in ka taɓa shi kowa ka taɓa zuciyarsa.
Dole.
Wallahi kullum shi sa mu muke cewa mu muna zaune lafiya, kuma abin da ba ma so tsokane tsokane.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ka je ka tsokano abin da kai zai shafa, to me zai shafa wani?
Na.
To me fa'idar ka tashi hankalin yara, manya, mata, maza, malamai, wanda ba malamai ba, 'yan kasuwa, 'yan boko, kowa ka tashi hankalinsa haka kawai ana zaune lafiya, ba shi da fa'ida. Allah ka tsare mu. Yanzu ka ga ba a bidiyon, ka ga wannan sabai ne fa, ka ji gwagwarmayar da ake fa akan a haɗa Ƙur'ani, Ƙur'ani ba, kuma ka duba karatun nan fa.
Amin. Mm.
Amma wallahi da haka aka je laƙad ja'akum ɗin nan, aka na yi bayanin ta a baya, duk da ba a yi a wannan karatun ba.
Ɗauka tafi.
Aka je aka ce tana gunsa, halifa da kansa ya ce an ce tana gunka, ice eh, ita muke so ka ba. Ice ai ni hujja nake nema. Ice hujja duk mu ba hujja ba ne, mun haɗu mun ittifaki. Ce halifa wallahi na yarda da kai, kuma ka gane ma baya, amma dai akan wannan gaskiya ni kawai to ko bayan da zai da shi ai ya ce shi yana so a bashi hujja.
Gaskiya ne.
Sun ce hujja ittifaki, haɗuwa, annabi ya ce ijma'i, an gane, hujja ne. Ijma'in malamai a al'umma annabi a da can baya ba ai, can ba ai, amma a wannan hujja ne, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ka kawo, ka kawo, ka kawo, ka kawo, ka kawo, in ka a haɗa sai a ware abin da ya fi, ko ba haka ba?
Na'am.
In wani zo ce duk kun gama ittifaqi, sai ya ce bai yadda ba, sai a ce a yaƙe shi. To amma su tun da wa'annan, shi ma wanne ya hana ice ba dan aljanna ne, kai ma dan aljanna ne, duk a bakin annabi kun ji yana daga cikin mubashir na su 10 nan, kuma ya ce ba zai ya zaka yi da shi?
Na'am. Na'am.
Kai ba za ka yaƙe shi ba, ko ba haka ba? Inda annabi yake son ka haka yake son sa, illa dai kuma tunda Allah ya turo dan aljanna ne, ya za ka yi masa?
Na'am.
Kaga baka da wata magana a kansa.
Gaskiya ne.
Amma me wancan ya fi shi. Ka san aljanna na gama matsayi matsayi ne.
Na'am.
Kamar nan ne kana da miliyan 10, wani na da miliyan 1, da ya hango ka ya san wancan ya dan fi ni kuɗi. To aljanna ma ka take, sai dai ka ce komai kana da shi, amma wancan ya yi ma rata aljannan ma.
Na'am. Na'am.
Yanzu za su Abubakar Siddiq wasa ce?
Na'am.
Ai kaga yaya ga su ga ƙorama annabi, ka gani?
Gaskiya ne. Mana. Gaske.
To ƙarshe dai in yanke magana, wallahi aka aje ƙofar gidansa ayi sallah, a nema fadanci da haka da ƙyar.
Na'am.
Matarsa ta ce ka ba su ice abin da yasa kar aje alkiyama annabi ce wace ku haɗa Qur'ani guda. Ta ce to ku ne dai iku iku ne.
Allah.
To ai ita ma ya gaya mata wannan magana ba ta shige ka ba, ta ya gaya mata abin da ta ce to amma na ga su Abubakar su Umar su ice na sani annabi fa in a ranar ice wace ku haɗa, shiru za a yi ba mai cewa ƙala.
Gaske. Sallallahu. Gaskiya.
Ce to kai dai ƙoƙari dai shikenan. Aka zo ƙofar gidan sai ga halifa da kansa Abubakar Siddiqu da sahabbai, aka zo aka sallan ma aka ce yi, ya ce a ku yi sallar ku, wai an ce sallan nan ko zai karanta ta aji ya ja laƙar ja a kudu, ya ce a'a. To sai sa rana zai bayar.
Na'am.
Har so aka yi a makara juma'a da ya bayar, sai ran juma'a zo aka ce to can ga masallacin Annabi kun to ko ce to ya ce a zo nan, shi bai masallaci ce zai je bayar ba, a nan ƙofar gidansa ya ce za a yi. Dan Allah waɗannan suna yin da wasa?
Ya.
Ba da wasa suke ba.
Gaskiya ne.
An ba shi buhun alkama, ba ni sunanta, Wannan alkama, eh, buhun alkama, ai su da shi suke takama, ita ce abincinsu.
Na'am. Na'am.
An ba shi dabino. Ka gane?
Na'am.
Baya gabansa a lokacin. Amma da ya fito ce to zai baya juma'a ta aka tara ana cewa duk an yi wanka daga nan masallacin Annabi za ta waye sallah kaza kaza kaza, kawai shine ya fito. A murtike ma ya fito. Abubakar ce ka fito? Ya ce eh. Ka yi alkawari? Ce eh. Sai dai ban ce yanzu ba ko an jima ko sai matar ta ce ah Allah, to ai masallacin Annabi ya taso ya zo ƙofar gidanka, kuma kai da hujjarka, sabon annabi ne, sakataren annabi ne, Allah ya bashi aljanna.
Na'am. Na'am.
Kai ba wani abu da zaka gaya ma bakinka ici shi babu shi.
Gaskiya ne wallahi babu.
To ai ya ji daga mai gaskiya. To wallahi sannan ya zo ce to kawai shikenan. Aka zo aka tsaya, sai dai Ali zo kusa da ya tsaya ga su Usmanu. Ya ja laqad ja'akum har zuwa ƙarshen ta. Ali ce wallahi dan nisanta ne a raina, inda ya faɗe ta haka take. Kawai sai aka tafi.
Kenan.
Aka je aka ɗora ta inda take. To dan Allah dan annabi, idan shi sa ka ji na ce in ana magana bid'a fa tsaya ake. A na annabi daban, a na kowa da kowa wannan ya shiga. In ka ɗauko min Qur'an nan ka karanta mun shi a wannan sigar da aka yi, to kai dan bid'a ne.
Allah ya gaba ciki.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Sannan Qur'ani da aka haɗa shi sai aka gano a zuba ike. Ba aya ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ba waƙafi.
Biyu.
Wannan abu kumsa ko? Babu. Ba haƙuri. Ka fahimci wannan? Ba thumuni.
Biyar.
Ba jiz'i.
Shida.
Ba surori.
Bakwai.
Babu ɗigon ba'un.
Takwas.
Babu ɗigon ta'un.
Tara.
Babu ɗigon tha'un.
Goma.
Babu ɗigon shinun.
11.
Babu ɗigon ya'un.
12.
Babu ɗigon ƙa'un.
13.
Fa'un.
14.
Duk wayannan babu.
Allah ya gaba ciki.
A zuba ike tsuransa.
Ga karatu ga wuri.
To yanzu wannan gashi ɗauko ƙur'anin ka ga ɗige-ɗigen da aka yi masa.
Allah ya ƙara lafiya.
Kausar da annabi ba shi ba a sa suratul baqara ba. Ka gane? Sai a ga me ya fi mamaki a cikin ƙur'ani, sai a ce wannan saniyar da Allah yake ta cewa su yi kaza su yi kaza. Sai aka ce malamai suka ce suratul baqara. Sai aka sa suratul baqara shikenan. Magana ta ƙare. Ce ne ɗaya. Mecece mai binta?
Ali Imran.
Sai aka ce to ta biyu akwai gidan Imrana. An gane? Gidan su Imrana a ɗauko shi. Sai aka ce to a ɗauko a sashi a nan. Aka ce su Annabi Musa. Aka ce a'a su Maryam mahaifiyar annabi Isa. Ka gane? Sai aka ɗauko Ali Imrana, alin gidan Amra, saboda Allah ya magana wasu mutane to ba a sa, sai aka sa. Sai maganan mata, nisa'i. Sai aka ce to sura ta gaba maganan mata aka yi, to a sa nisa'i. Sai ma'ida, saukar gara, haka aka tsara, zubawa aka yi.
Na'am.
Aka farar da su a cikin Ƙur'ani.
Ya gaba
Kuma kai wannan harkar baka isa ka taɓa ta ba.
ciki.
Ko za ta taɓu dan Allah?
Na.
Ba za ta taɓu ba, amma ka san bid'a ne.
La ƙara lafiya. Gaskiya ne shi.
An gane? Ce na biyu.
Biyu.
Sannan aka zo aka ce wasali. A zo a yi mai wasali. Sai dai Ali ya ji wani na karantawa. Bara'atu minallahi wa rasuluhu, ce kai kai tsaya. Da Allah da manzo za su bata. Bara'atu minallahi wa rasulihi wasalin jarra ne. Ya kamata billahi allazi la ilaha illa sai da aka tarwatsa Ka'aba kan ai wannan aiki.
La ilaha illallah.
Ne kawai malam da ka kaga Aufa. Kawai ganin abin suka su bid'a amma a baki ake ba a je an karanci mai bid'a ba. Ka ji karatun nan fa, wannan bid'a da ake ta maganganu akan ta ba. Ma ka ci wannan ne maulidi dan wuta ne. To kai kuma da karanta wannan Qur'ani dan me kai? Dai farar da abu abin da annabi bai ba, bai ce ai ba, bid'a ne, to ga wannan.
Gaskiya ne shi.
Aka zo aka yi wasali, aka yi wasalin jarra, wasalin damma, na fataha, na waye da sauransu. Aka zo aka ce to a sa kuma waƙafi wajen hutawa, in kana ka dan huta, sannan ka da ka dan jona ka daga. Ka fahimci wannan? Aka zo aka yi wannan algafin, aka sa aya. Aya kaza ita ke kumsa, kumsa kaza ta yi haƙuri, duk aka fitar. Kuma gashi duk, kuma in ka ɗauko sai ka gani. Qur'ani ko ba ka iya cirewa ba.
Na.
Ka fahimci wannan? Aka zo duk aka sa wa'annan abubuwan. To in kana so ka karanta Qur'ani zalla zamanin annabi ba bid'a, to duk ka cire wa'annan, ko baka saka cire ba. To ba dai an haɗa shi ba. Ka san da aka yi aka haɗa shi ma.
Gwagwarmayar da aka yi, na rantse ma da Allah sai da aka tarwatsa Ka'aba. Dan ba na so in faɗi wasu abubuwa ne. Amma dai tun da bid'a nake magana iya nan shikenan.
Ya ga bincike.
Ka je ka ɗauki babin haɗa Qur'ani.
Na'am.
Tarwatsa ta ba aka dake ta da mujajjawa saboda mutanen da aka ce wanda suka yarda sina wanda su yarda sina.
La ilaha.
Wanda ba su yarda ɗin nan ba akan su ta ƙare.
La ilaha illallah.
Sai da aka zo aka ce wannan aikin wallahi sai an yi shi saboda mutanen gaba da ba a yi mana baya zami.
Gaskiya ne.
A can an zo an yi kuskure a yanzu. To yasa kullum muke cewa mu abin da ba masu mu ba mu muna son haɗa kai ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka amma kana taɓa wasu abubuwa muna da sura kwacen mu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
Allah wallahi ka gani to ka ce wannan kaga wannan kenan na fannin Qur'ani.
Gaskiya.
To sannan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
masallacinsa an zo ma za a tada ci a'a kar ku ƙara a ɗauko itatuwa a jinjin gina.
Na'am.
Ya ce ba sai an gini ya tsawo ba, ya hana a gini ya tsawo. Masallacin tabarma ce karauni.
Na'am.
An zo za a sa jira makuba irin simintin nan a dandaɓe annabi a'a kar ku sa duk inda mutum ya sujada a nan wajen sai ya ba da shaidarsa a gaban Allah nan gun kayi sujada abu.
Na'am. La ilaha illallah.
Kalli masallatan mu yanzu. Bayan simintin malam ka gane an sa tiles, an zo an sa an zo an kawo dardu, wani ma darduma zai zo.
Kafin.
To mu a afuwan mu da adalcin mu sai mu ga wani ne yake da kuɗi Allah ya taimake shi ya gyara Allah masallaci, amma isan bid'a ya zuba Allah kar ya zaton sunna ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine karatun ayi ba shi ba ne, amma mu a akadin mu wanda ya wannan sai Allah ya bashi aljanna, ba za mu ce dan wuta ba ne.
Gaskiya ne.
Su ne wai da an yaba za ce dan wuta kawai ka dinka tura mutane eh wannan Allah iya yarda da su ka rinka ganin yan wuta ne.
Kara lafiya.
Gaskiya ne.
Akwai dan aljanna irin dan maulidi? Wallahi ba dan aljanna kamar mai maulidi.
Na'am Shehu.
To ya ɗau kuɗinsa, ya ɗau kansa, ya ɗau jikinsa, ya gayyato mutane, ya kashe kuɗi, ya ce ga ya saboda Annabi Muhammad. Kai kuma ka kasa yi ka zo kana su kansa.
Sallallahu alaihi
In ɗanka ya zo ba ka yi masa maulidin, ka yanka rago, ka sai atamfofi, ka tara ƴan uwanka da ƴan uwan yarinyar, in ma kai mai abun nan ne hakika sai an yi.
wasallam. Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba ana yi ba cikin gidan, ka je cikin gidan ka ga yadda ake yi.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
To kuma wannan Annabi Muhammad aka yi wa wannan ya abun nan ba sa ce ku zo ayo babana ba, a annabi.
Allah cikin yaya. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mutum ai yayi.
Gaskiya ne. Ai.
An gane?
Na'am.
To dan Allah dan annabi ka ji maganan nan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To masallacin Annabi Abubakar bai ginu bai shafe shi da siminti ba.
Na'am.
Umar bai masa ba.
Na'am.
Usman dama ba a nan ya zauna ba. Aliyu ba a nan ya zauna ba. Ka fahimci wannan? Duk abubuwan da suka haka aka tafi. To yanzu kalli.
Ha.
Ai bid'a ne.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Ka gane?
Na'am.
Yanzu wannan ba ɗauka ake ba.
Na'am shi.
Wannan mutum ya sunan su YouTube ko? Abba YouTube.
Allah ƙara lafiya.
Eh ba ɗauka ake ba yanzu.
Gaskiya ne.
Misali nake. To a zamanin Annabi wannan abu ba ita. Ka gane?
Na'am.
Ba abu ɗauka, babu TV. Ka fahimce ni?
Na'am.
Babu satellite, babu kwaye-kwaye, babu irin waɗannan kujerun manya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Babu microphone, babu amplifier.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Duk wannan wayoyin babu. Fanka ga ta babu. Wutan nan duka babu. Ka gane? Yanzu sai aka zo zamani. Sai Allah ya watso ilimi, dama Annabi ya ce Abubakar wani ilimi zai zo nan gaba za a yi ma mutanen gaba za su ji daɗin ilimin.
Na'am.
Wasu kuma za su ɓata da shi.
Gaskiya ne shi.
Ba gashi ba.
Gaskiya.
To yanzu gashi da wannan ake duk bid'a muke gashi.
Allah
Allah ƙara lafiya.
Kuma kana ji ko duk malamin da zai buɗe Qur'ani ya tafsiri ka ce yin ɗan bid'a ne.
Allah
Ka san dalili?
Na'am.
Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi bai taɓa riƙe littafi ya karanta shi a
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Na'am.
dan me kake yi?
Gaskiya ne.
Ka zo an buɗa ga Qur'ani a gaban ka kai malam, kai malam.
Kara lafiya.
Allah ka ji tsoron Allah. Ka ɗau Qur'ani ka buɗe, ka gan ka ɗauko alaramman ka ka ajiye buɗa. To shi annabi shi zai ja, shi zai fassara.
Na'am.
Kai in ce ma ja ba za ka iya ja ba. Ko za ka iya yi?
Ina halitta.
To fa shi yana kansa dama.
Sallallahu.
Ja zai yi ya fassara.
La ilaha illallah.
Nabi Muhammad.
Bai taɓa riƙe wata takarda wai a hannunsa wai ga wannan takarda annabi ya riƙe ta wai i duba sannan ma karatu ya fi ƙarfin nan.
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
Duk wani malamin da a duniya ya riƙe takarda ko Ƙur'ani yake tafsir na gaya muku ɗan bid'a ne. Ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To Amma mu ba mu ce dan wuta ba ne.
Gaskiya ne.
Ha, ba zai kama annabi ba.
Na'am.
Amma annabi bai san bid'a yake aikata.
Gaskiya ne.
Wannan kujerun da aka shimfiɗa a wajen tafsirin Qur'ani bid'a ne.
Karatu ba hujja. Gaskiya ne.
Fitilun nan bid'a ne.
Na'am.
Yankunan da kuka ɗaura mana bid'a ne. A zo a zazzauna na waje-waje bid'a ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma a ware watan Ramadan a cikinsa za a yi bid'a ne.
Gaskiya ne.
Annabi taɓa ware watan Ramadan wai a ciki zai rinka a'a, kullum a tafsiri ake.
Na'am.
Ko bai ware da Ramadan dan ya zo ya ce ku zo wannan watan a ciki aka so da Qur'ani a rinka a'a. Ba wannan agun annabi.
Na'am.
Abubakar bai taɓa tafsiri ya ɗauko ya duba ba.
Na'am.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Umar bai duba ba, Usman bai duba ba, Ali bai duba ba. Me yasa ka duba?
Allah ya
Allah
Ba ai muna ba bid'a kake so a gaya ma ba?
ya bincike.
Shi sa ka ji na ce an aka kasafa addini 100, billahi azim kusan 90 akan bid'a muke tafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma duk sai mu ce mu duk yan wuta ne.
Ya.
Eh?
Ya.
To muna tafsirin nan.
Gaskiya ne.
Ka gani? Kuma gashi zai zaka kai malamin ja za a yi ka fassara.
Gaskiya ne.
To annabi baya duba takardar ko ba a ja masa sannan ya fassara. Shi zai ja, shi zai fassara. Kowa kansa yana ƙasa.
Manzon Allah.
Wannan kenan.
Na'am.
Duk malamin da ka je ka tadda shi a duniya yana huɗubar juma'a ya riƙe takarda dan bid'a ne.
Gaskiya.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
Allah ya ƙara lafiya.
Wai ai ba magana ai bid'a ake magana kanta.
Gaskiya ne.
Annabi tun da iki bai taɓa riƙe takarda ba.
Na'am.
Takarda a bashi riƙe haka? Yi huɗu ba ba shi ba ne.
Na'am.
Ya fi cana.
Na'am. Na'am.
To yanzu mu ba ma yi?
Ana
To duk malamin da ije duk girman sa ina gaya ma saboda in na ɗauko annabi ne ina mai da malamin ƙarami ne.
gaskiya ne.
Ka fahimci wannan?
Haka ne.
Akan annabi nake magana dan kan malamai ce na rena su. A'a, muna magana akan bid'a ne. Idan annabi bai taɓa duba takarda wai ya kalle ta ya huɗu ba ya zauna ya tashi har ma ta rinka sassarƙe shi. Na yanzu ba sai?
Gaskiya ne.
Wani ma ya kawo da gani ita duru-duru.
Allah ya ƙara lafiya.
To annabi Muhammad billahi allazi bai taɓa wannan ba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Abubakar bai taɓa duba takarda ta huɗu ba.
Gaskiya ne.
Bai huɗu ba ba.
Yayi.
Umar bai ba, bai duba takarda ba.
Yayi. Gaskiya ne.
Usman bai ba, bai duba takarda ba.
Yayi. Na'am.
Aliyu bai ba, bai duba takarda ba.
Yayi.
Me yasa ka duba?
Allah ƙara lafiya.
Ka je ka shiga ɗaki ka haddace.
Allah ƙara lafiya.
Kai koyin da hujja in za ka yi.
Gaskiya ne.
Annabi a saman lasfika haka yana karatu ba.
Na'am.
Ko ya riƙe ta ba ai ba.
Na'am.
Rikewa ba aiki ba ne? To malaman suna rikewa.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba yi?
Ana tafi.
Wallahi
Da Allah ba yi.
Ana yi.
To muna kallo gashi za mu ga ka riƙe lasfika kana kai ta baki ko ka rataya ta ana.
Allah.
Annabi bai makala ba.
Allah cika ka da annabi.
Kuma gashi kana yi, amma mu adalci na musulmi. Wa iza tagayyara zaman wa nas tagayyaru.
Tagayyar.
In zamani canja mutane sai su canja. Mu al'umma annabi mun san wata rahama ce wata albarka ce Allah ya kawo mana.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Mu ba mu ce ƴan wuta ba ne. Ƴan aljanna ne ma.
Gaskiya ne.
In kaga mutum ya kauce aljanna ya kauce hanyar annabi ne.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Bid'a ne.
Na'am.
Ba ma sallar tarawihi ko ba a yi?
Ana yi. Ana yi.
Annabi da ya so ɗaya so biyu. Ya yi so ɗaya. Ya yi ta biyu.
Na'am.
Ta uku aka cika aka cika. Ile ko ta taga ta gidansa sai ya koma. Aka cika tsakar dare. 11, 12, ƙarfe 1 biyu suka ce kai wallahi ba zai fito ba.
Na'am.
Sai ya ki fitowa. Sai da safe an yi an sallah asuba ya ce ku yi haƙuri jiya ban fito ba ina tsoro kan Allah ya wajabta kowa je sallar sa gida. Yanzu ba yi?
Ana yi.
In an zo kai malamin kana yana ce to aga gaba ta malam ka san wannan karatu me yasa kake yi? Me zaka ce?
Ba hujja.
To ba abin da zaka iya faɗa. Annabi Muhammadu sai ce duk wata sallah ta nafila ta fi kai a cikin ɗakinka a gidanka.
Sallallahu.
Kar ku ɗau gidanku kamar buka.
Na'am. Na'am.
Illa sallah biyu.
Na'am.
Idi babba, idi ƙarama.
Na'am.
Kenan. Amma duk wata nafila da ka sani kai a ɗakinku, a cikin ɗakinka ya buka fita masallaci ka yi ta.
Na'am Shehu.
Ba haka ba ne?
Na'am. Saka da alkhairi.
To ka fito ka gaya mana wannan? Sai ka kuruwa za a fara sallah.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne? To bid'a ce. Sayyidina Umar bin Khattab a hadisin Muwatta Maliku duk malaman nan suna da ita.
Amin. Radiyallahu anhu. Na'am.
Waye bai da ita? Sai ya ce ku zo ga bid'a a littafin hadisin Umar bin Khattab.
Na'am.
Yace ku zo ga wata bid'a mai kyau aka ce wace ya ce a dawo da tarawih. Aka ce Umar ce i annabi ya ce za a wajauta a zamanin sa mu yanzu ba annabi ba annabi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya sa wani dan yi mana. Go suka do suka ce kawai annabi ya ce a je gida kawai suka tafi su gida.
Na'am.
Yana da hujja, suna da hujja. Shi matsayinsa na babban sahabi na annabi, in ya ce ai za a yi. Domin annabi ya nuna shi, ya ce ku riƙe maganarsa, abin da ban faɗa ba in ya faɗa ku yi.
Na'am.
Kaga yasa ina da certificate, ko ba haka ba? To amma shi su kuma a tsakaninsu in wani yaƙi ba ruwanka, ko ba haka ba? Kai ma yanzu ka ce wa zai hana ka?
Na'am.
An gane? To bid'a ce. Bid'a ce ka tashi ka tafi ka je kai a masallaci ko a ƙofar gida. Ni na gaya muku wannan maganar.
Saka Na'am Shehu.
Kaga wannan kenan? Bayan tahajjudi ko bayan ta?
Ana yi. Ana yi.
Tun da annabi Muhammad yake bai taɓa tara sabbai sun yi tahajjudi a masallacinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Shi kadai Allah ya ce ka yi ƙoƙarin nafilfili cikin dare, kuma ike a gida.
Na'am.
Bai haɗa sabbai ya ce ku zo mi ba. An gane?
Na'am Shehu.
Ba a yi yanzu.
Ana yi.
Abubakar bai ba, Umar bai ba, Uthman bai ba, Ali bai ba.
Na'am. Biyu. Uku. Huɗu.
Me yasa kake yi?
La
Har ma na yanzu ma ya zama wani iri ma. Kaga ƴan mata da maza ana ta waya, zo mu tafi. Kaga wai kayi alwala fa ne Allah budurwar ka ba ni ba amma.
Allah
Allah budurwarsa ba sai a ninka tafiya ana kafaɗa da kafaɗa wai masallaci za a. Haka ake yi? Duk ba ku yi magana wannan bid'a ma mara kyau ma. Billahi allazi da naje wannan ƙwarin je daki na na yi. To ga abin da annabi ya gaya mun.
Gaskiya ne.
Amma mu yanzu ba mu ce kar ka je kai ba. To haka ne, amma ka san bid'a ne. Wai ina gaya ma bidiyoyin ne sun fi 100 zan gaya ma yanzu.
Gaskiya ne.
Kuma gashi ana yi.
Shi da nufi.
Ka gani? To dan Allah dan ba a tajiri. To duk malamin da kaje kace Allah gafarta malam, annabi bai taba tara mutane a masallacin sa ana wannan sallar ta kwana 10 ƙarshe ba, 10 ƙarshe ake ba, bai taba yi ba. Abubakar bai ba, Umar, Usman basi ba. Su ne jijjigen addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Basi ba, duk gashi ana yi. Amma ba mu soke kaman ce in ka je kai dan bid'a ne dan wuta, a'a, sai watan maulidi ne shi kaɗai ne bai da kyau.
La ƙara lafiya.
Duk wayannan watannin da ake wannan ta'asar a cikin ta ba haka ake ba.
Gaskiya ne. Na'am Shehu.
Yan uwa ban gama ba.
Allah ƙara lafiya.
Falala ta salatin Sayyidina Usman bin Affana.
Radiyallahu anhu.
Wannan karatun shi dauken sai kuma na sai gobe Allah ya kai mu na jo na sai a faɗi falalar salatin na Sayyidina Usman.
Na'am. Allah ila nufi.
Ku daɗa bi na bashi, ai dai na faɗi salatin.
Gaskiya ne.
To sai falalar da Allah ya turo a kansa da wacce annabi ya faɗa da wanda mala'iku suka faɗa da kai kuma in kayi meye matsayinka.
Na'am. Na'am. Allah saka lafiya.
Allah ya samu dace tunda lokaci yayi.
Amin. Allah ƙara.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin. Ka faɗa ka ƙara.
In ka bar mu da annabi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙara.
Bi salati ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana innana amanna waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.